Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sai da ya shaƙe bayan but da dankali manya-manya masu kyau sannan muka wuce. Mun shiga garin lokacin dare ya soma, don haka muka wuce direct asibitin Sir Yahaya, inda mama take kwance cikin jin jiki. A mota muka ɗan tsaya, Yaya ya kira abokin shi Aliyu yana shaida mishi cewa mun shigo garin. Wani ward mama take kwance ne wai? Female ward take, za ku ga su Wada ai a harabar asibitin idan za ku shiga. A nan nake jin Yaya na ba wa Aliyu umarnin ya kama mishi hotel mai kyau kafin ya ƙaraso. A cikin girmamawa na ji Aliyu na karɓa wa Yaya Abubakar umarnin shi. Female ward muka nufa, a tafe muke tare da Yaya Abubakar. Sai Baba Wada wanda ke gaba yana mana jagora zuwa ɗakin. Ɗakin su kaɗai ne a cikin ɗakin kuɗi. A ciki ba Ɗakin su kaɗai ne a cikin ɗakin na kuɗi. Ba na taro ba ne ba. Duk ilahirin yaran mama suna ɗakin a lokacin gaba ɗayansu. Tare da wasu sauran 'yan uwanmu 'yan mata da suka zo gaida mama ɗin a lokacin. Jikin nata ba laifi, don da ɗan dama, amma a kwance take rijib. Sallamar da Yaya ya musu ya sa gaba ɗayansu juyowa suna fuskantar ƙofar ɗakin. A cikin mamaki suke kallon mu, suna mana sannu da zuwa. Duk da dare ne amma gaba ɗaya idonsu na a kaina, kowannensu na ƙoƙarin ya ga yadda na koma kamar yadda suka ji labari. Duk da a fuskarsu akwai murnar ganin mu, amma akwai ƙyashi a zukatan wasunsu, saboda irin kallon ƙurillar da suke min a lokacin da na shigo. Ni dai ina bayan Yaya Abubakar sumsum da ni kamar zan shige cikinsa. A bakin gadon da mama take a kwance muka tsaya, muna kallon yadda take barci, numfashi sama-sama take fitarwa. Ido na kafe mama da shi sai ruwan da ake ƙara mata wanda ke shigar ta kamar ɗigo. Jikina duk ya ɗauki rawa saboda tsoro da tausayin yadda mama ta koma a cikin lokaci guda. Da baya da baya na koma ta ƙofa ina mai zubar da hawaye. Hankalina a tashe don ba zan jure ganin wannan abin ba. Mama ce haka a kwance kamar ba ita ba ce hakan, duk ta rame ta canza halitta. Daga gurin da Yaya Abubakar yake tsaye idon shi ƙyar a kan mahaifiyar shi. Ganin ina kuka ya ɗan sa shi ɗago kai tare da juyawa yana kallon gurin da nake tsaye. Fuskar shi daga gani babu daɗi a cikinta ko kaɗan, don shi ma hankalin shi a tashe yake. Irin halin da ya riski mahaifiyar shi a ciki kwance. Anty Samira ce da ɗan ƙaramin cikinta da ya fara turo rigarta. Sai faman zubar da miyau take yi, ita ce ta biyo ni inda nake. Ta ɗan ja min hannu muka fito wajen ɗakin tare da ita. A hankali take ce min, "Minatu, ai kun samu mama ta ji sauƙi sosai. Inda a kwana 2 da ya wuce ne ai ba za ki iya ganin ta ba, ashe ba za ki iya ganin ta ba." Subhanallahi na furta a hankali, ina mai yi wa mama addu'ar samun sauƙi. Sai kuma Anty Samira da ta ɗan ƙara kallo na, wannan karon fuskarta da guntun murmushi maƙale ta ce, "Maimunatu, wai da ke da mijin naki me kuke ci ne haka wai? Kun wani sake kun canza a lokaci guda, ga ku kamar wasu Larabawa." Sai lokacin na ɗan yi guntun murmushi na ce, "Kai Anty Samira, me ko muke ci? Idonki ne dai ya nuna miki mun canza kawai." Hararar wasa ta jefe ni da shi tana cewa tunda makauniya nake ba, ko ko in ce muke ba. Minatu, kin yi wani irin girma, ga haske ga kuma wayewa a tare da ke duk a lokaci guda. Kai haba dai Anty Samira, duk a lokaci guda, haba. Gaba ɗaya abin da kika lissafo min. Baba Wada ne ya leƙo daga ƙofar ɗakin ya ce in zo, mama ta farka daga barcin. Mun samu ita da Yaya Abubakar suna magana. Haka na kutsa kai zuciyana tare da fargaba zuwa har bakin gadon da take kwance. "Mama, sannu da jiki, ya ƙarfin jikin?" Shiru mama ta yi tamkar bata ji ni ba, sai kuma ɗan annurin fuskarta da ya gushe a lokacin da ta gan ni. Ɗakin ya yi tsit ana sauraron mu gaba ɗaya, ana sako mana ido a ɗakin a ga yadda za mu yi da ita. Yaya Abubakar ne yake cewa, "Mama, Minatu na gaishe ki." Mama ta yi wani irin lumshe idon baƙin ciki ta ce, "Lahiya a taƙaice." Na ce, "Allah ya sawwaƙe ya ba da lafiya." Daga haka na juya da zummar komawa gurin da nake tare da antina Samira. Kujerar da Anty Mariya ta ɗauko mishi ya zauna ya nuna min ya ce, "Zauna nan." Wani irin nauyi da kunya ne ya kama ni don ganin yadda yayyena 'Yan uwan haihuwar Yaya suka sako mana ido gaba ɗayansu ɗakin. Kai na ɗago da niyyar in ce wa Yaya Abubakar ya bar ni in fita waje, amma sai annurin shi da kwarjinin shi ya hana ni iya buɗe bakina a lokacin. Still dai kujerar ya ɗan ƙara matso min da ita gabana inda nake a tsaye gab da shi don in zauna da kyau. Ba musu na zauna kamar yadda ya umarce ni da na yi. Daidai zan zauna na ji daga bayanmu ɗaya daga cikin su antin nawa wata ta sauke wani irin ajiyar zuciya. Ɗakin gaba ɗaya wani tsit a lokaci guda, idon kowa mu yake kallo. Mamaki ne ƙarara a tare da 'yan uwanmu, wai yau ni Minatu mutum kamar Yaya Abubakar ke bawa gurin zama? Hmm, hmm, wani abun sai mace. Kaina duk ya wani nauyi don na san cewa akwai magana kenan a gidanmu. Shigowar aminin Yaya, wato Yaya Aliyu, maƙwabcinmu ne shi ma, unguwarmu guda da shi. A cikin shiyar sarakuna tare suka yi karatu tun daga firamare har sakandare da Yaya Abubakar. Zuwa gaban sakandare ne suka rabu, don shi Yaya a lokacin gwamnatin jihar Sokoto ce ta ɗauki nauyin karatun Yaya Abubakar ɗin. Ya sa hankalin kowa komawa gurin shi don a gaisa da shi. Sun gaisa da Yaya ta hanyar ba wa juna hannu tare da tambayar gajiyar hanya. Sai lokacin Yaya Aliyu ya ɗan kula da ni a zaune, cikin mamaki ya ce, "Aka ce min tare kuke da madam ashe. Aka ce min tare kuke da madam ashe." Mama Ladi wacce ke kwance tana bautar Allah ta ji wani irin haushi a ranta. Haka ma sauran yaranta masu mara mata baya. Haushin abin da ya ce ya kama su. A cikin mutunci fuskata ɗauke da ‘yar murmushi na gaida Yaya Aliyu da cewa, "Ina wuni Yaya Aliyu?" Ya amsa min cikin fara'a da jin daɗi ta hanyar cewa, "Lafiya ƙalau Minatu. Kun zo lafiya, yaya hanya, ya karatu, shin ko kina Abuja har yanzu?" Ban ba shi amsa ba sai murmushin da na ɗan yi kawai. Yaya Abubakar ne ke cewa Yaya Aliyu, "Da motarka ka zo ne?" Ya amsa min da cewa i, tana waje. Ya ce, "Ok, bari Baba Wada ya tafi da direban mu can gida ya sauke ma Minatu tsarabarta. Ka kai mata sashin Baba Sama'ila don kar ya lalace. Saboda na gaji ba za mu iya shigowa gida yanzu ba. Dare ya yi, daga nan masauki za mu tafi." Ya ƙara fuskantar gurin da Baba Wada yake yana cewa, "Idan an sauke kayan sai ka kai direba inda Aliyu ya mishi masauki don ya huta ko?" A take 'yan uwanmu da ke zaune sai suka fara kallon kallo a tsakaninsu don jin me Yaya Abubakar ya faɗi a gabansu. Ina zaune saman kujera idona ƙur a kan mama wacce ke kwance shame-shame saman gadon asibiti cikin ban tausayi. Sai dai har yanzu da alamar ba ta saduda ba ga al'amarin Ubangiji don irin halin da alamar yanayinta ya nuna. Yaya Abubakar sun fita waje da Yaya Aliyu, don haka ni da 'yan uwana mata ne a zaune a ɗakin. Daga inda Anty Safiya take zaune ta ce min, "Minatu, mutanen Abuja. Minatu, mutanen Abuja, kin yi tafiyarki kin ƙyale kowa ko?" Murmushi na ina cewa, "Anty Safiya, ba haka ba ne ba. Lambar wayarki ce ban da shi, ai da kin ji kirana." Daga can bayanta Anty Mariya ta ce, "A'a wallahi ina ta kiran mutane."
Daga can bayanta Anty Mariya ta ce, "A'a wallahi, ina ta ga ta kiran mutane, ta samu mai sunan Malam ta kalelaye shi. Ba ki ga yanda yake rawar ƙafa a kanta ba?" Daga baya kuma Anty Hafsat ta ce, "To ko ke ce ake riƙe ma Daga baya Anty Hafsat ta ce, "To ko ke ce aka riƙe ma kan maciji? Me zai hana ki wasa da bindin shi? Yanzun fa da kunnuwanki dai kin ji ya ce tsarabar da ya taho da ita wai ta Minatu ce. Lungun Baba Sama'ila za a je a ajiye mata su." Samira ce ta ce, "Kai jama'a, asibiti fa muke, ba gurin daɗin rai ba ne. Shin me ya kawo wannan maganar wai?" Baba ne tare da Mama Sa'a suka zo a kan babur ɗin maƙwabtanmu da ya aro. Cikin murna da jin daɗin ganin mu gaba ɗayansu sai murmushi suke yi. "A'a, Minatu, ashe kuna hanya ba mu da labari." Na ɗan miƙe tsaye ina ƙoƙarin ba wa Baba Buhari kujera. "A'a, yi zamanki Aminatu, kin ji? Don kun kwaso gajiyar hanya." Na kai kujerar har gaban gadon da mama take inda Baba yake tsaye
Durƙusawa na yi har ƙasa na gaishe su shi da matar shi. Na miƙe zan fita waje. Anty Safiya ce ke tambaya ta ina zan tafi, na ce mata sallah zan yi don ba mu yi sallah ba dama. Ita ce da kanta ta taso ta bani buta da sallaya sai kuma ta raka ni. Tana nuna min inda zan yi tsarki. Wurin da na idar da sallah muke zaune da Anty Safiya da Samira. Muna ƙara zance a kan ciwon mama. Samira ce ta ƙara jefo min tambayar cewa har yanzu ina Abuja ne ko na dawo Sokoto? Na ce mata ina Sokoto ai tun sati kusan 3 da suka shuɗe. Sai na ji ta nisa tana kallon 'yar uwarta can dai ta ce gaskiya Anty Safiya idan har Minatu ba ta Abuja za a samu matsala sosai idan an ce mama za ta je can ɗin. Idan an ce mama za ta can jiyya. Anty Safiya tana kallon 'yar uwarta ta ce matsalar me? Ai ba za a samu matsalar komai ba. Kin manta cewa Sadiya ɗiyar mama ce? Ni Samira ta kalla amma sai na yi kamar ban fahimci me take nufi ba. Don haka sai muka bar zancen kowa ya shiru a cikinmu. Dukkan mu uku kowa da abin da yake ƙiyastawa a zuciyarshi. Daga inda muke zaune muka hango Yaya Abubakar shi da Aliyu tare da wani doctor sun nufi ɗakin da mama take kwance a ciki. Ba a ɗauki lokaci ba sauran 'yan uwanmu da ke cikin ɗakin har Mama Sa'a suka fito waje daga ɗakin. Wurin da muke zaune suka dawo suna cewa likita zai duba mama ne. Nan kuma gurin aka sake haɗa wani sabon dabar hirar, sai ka ce ba jinya aka zo yi a asibiti ba. Sun ɗauki lokaci a ɗakin tare da likita, cikin zuwa can likita ya fito ya bar su Yaya da Baba a cikin ɗakin. Sun ɗauki lokaci a ciki sai ga su sun fito har Baba Buhari. Wurin da muke a zaune da 'yan uwana suka nufo mu gaba ɗayansu. 'Yan bayanai Yaya ke wa su Anty Mariya da cewa za su bari zuwa gobe su gani idan mama ta ɗan ƙara samun sauƙi sai su wuce Abuja da ita. Ina daga can zaune tsakiyar Anty Safiya da Anty Samira. Yaya Abubakar ke cewa ki zo mu je ko zan sami in ɗan huta haka nan. Wani irin nauyi ne da kunya suka rufe ni a lokacin don duk wanda ke gurin ya girme ni don ni ce ƙaramar su. Anty Safiya ce da Mama Sa'a suke cewa a lokaci guda, Minatu tashi ku je kin ji? Ya ce duk ya gaji don Abuja ba kusa ba ne ba. A hankali na miƙe tsaye daga inda nake zaune saman sallaya. Bari in raka matar yayana, in ji Anty Safiya. Anty Samira kuma cewa ta yi bari in bi su su sauke ni a gida ni kam. Bayan shigar mu mota na ga za mu tafi, Yaya bai bar musu komai ba. Daga can bayan mota nake cewa Yaya ya kamata ka Daga can bayan mota nake cewa Yaya ya kamata fa ka bar musu ɗan wani abin kashewa. Bai yi musu ba ya ciro kuɗi daga aljihun shi ya ce wa Anty Safiya da ba ta yi nisa da motar ba, ta zo ta karɓa musu. Anty Samira wacce ke tare da ni a bayan mota ta ce wa ɗan uwanta, Yaya shi ma fa Baba da mashin suka zo shi da Mama Sa'a. Oh Allah na, na ce daga gefen da nake zaune na ce Allah ya yaye mana wannan halin da muke ciki. Anty Samira ta karɓa da faɗin amin ke dai Mina. Wanka na fito ina ɗaure da tawul fari na hotel ɗin a jikina. Yaya Abubakar yana daga bakin gado zaune cikin wani ɗan wando boxers na maza. Ƙoƙari nake yi in ɗaure kaina da ribbon pin da na ɗauko daga cikin jakata. Muryar shi da abin da yake faɗi yana kawowa daga gurin da nake a tsaye bakin mirror. Hakan ne ya sa ni gane cewa da mace yake magana kuma ba Anty Sadiya ba ce. Saboda irin yadda na ji yana ba da amsa cikin shauƙi da so. Wani irin abu ne na ji ya min tsaye a zuciyata, har na ji kamar idona yana rufewa. Amma abin da ya faɗo min a rai shi ne zancen Anty Amarya. Lokacin da na yi mata hira lokacin da Salawatu ta zo gidanmu a Abuja. Anty Amarya ta ce min Minatu ko da mata biyu yayanki zai auro yanzu a lokaci guda babu ruwanki don ba yanda za ki yi. Don aurenki da shi aure ne na mutu ka raba, ban ga dalilin da zai sa ki tayar da hankalinki ba. Abu guda ne yanzu a gaban kishi. Abu guda ne yanzu a gaban kishi ne, kin san yadda za ki tafiyar da rayuwarki da namijinki da yadda duk mace ma da ta yadda duk wata mace ma da zai auro ba za ta iya da ke ba sai dai ta bar ki da shi. Ajiyar zuciya na sauke tare da ɗan ƙirƙiro farin ciki na a fili. Ban san zuwan Yaya Abubakar kusa da ni ba sai dai jin hannun shi ne a bayana. Daga haka muka ɗan yi tafiyar hazo a tare ba tare da na ƙara tuna zancen wata Salawatu can ba. Ƙarfe 8 na safe muna a harabar gidanmu, ƙofar gidan Malam Tsoho da ke unguwar Shiyar Sarakuna, cikin garin Birnin Kebbi. Idan na tsaya bayyana irin farin cikin da ke ɗauke a fuskar kakanmu Malam Tsoho da wasu daga cikin iyayenmu da ke gurin, Babu wanda ya kai mahaifina farin cikin ganin mu a lokacin. Dan daga ni har Yaya Abubakar ban san wanda ya fi jin daɗin gani ba a tsakaninmu. Na fito daga bayan mota tare da ni da Yaya Abubakar cikin murna yau ga ni a gida. Bayan ɗan daɗewa da na yi ba tare da na shigo ba. Yaya Abubakar yana gaba ina biye da shi kamar yadda yake a gidanmu. Don kusan doka ne hakan, don duk wani ɗan gidan idan har ya tafiya ya dawo dole ne sai ya fara zuwa rumfar Malam Tsoho ya kai gaisuwa da neman albarka. Sosai Malam ya kasa ɓoye farin cikin da yake ciki yau, don ganin yadda tarkon shi ya kai kamu. Mun gaisa da shi a cikin wasan jika da kaka inda yake cewa to Abubakar wayo dai kai min kenan. Ka karɓe min mata ka tafi da ita birni. Kuka bar ni nan a cikin rumfa ko? Dariya suka yi a tare inda Yaya Abubakar yana zama ya ce mai ai kai ba jarumi ba ne, sunan kawai muka ara maka. Don haka ka ga da ni jarumin maza ta dace, shi ya sa ka sadaukar ka bar min kawai. A tare suka ƙara sa dariya malam na cewa to haka za ka ce min yanzu ko? Tunda dai na yi maka wannan halaccin kake ganin kamar ban kai jarumi ba ko? A hankali Yaya Abubakar ya ɗan sassauta muryar shi ƙasa-ƙasa ya ce ban ce ba, tuba nake Malam Tsoho mai ran ƙarfe. Nan na bar su zaune a tare da malam ɗin suna ƙara tattaunawa a tsakaninsu. Direct sashin mahaifana na wuce kai tsaye na samu mamana tana ƙoƙarin haɗa mana breakfast. Da ɗan guduna na ƙarasa gurinta na rungume ta ta baya. Na daɗe rungume da mama ina jin ɗumin jikin mahaifiyata. Sai kuma ga hawaye sun zubo min shar a idona. Subhanallahi, ‘yar baba me haka kuma? Salon wata ta sa ta shigo ta ganki kina kuka a ce wani abun ne ya faru da ke kuma. Cikin muryar kuka na ce mama na ji marmarin ku ne wallahi. Ta ce to yanzu ba ga ki ga mu ba sai ki cinye mu tunda kin ji marmarin mu. Kaina na ƙara nutsawa a jikinta na ce mama idan na cinye ku in ga wa kuma. Muryar mahaifina ne muka ji daga bayan mu yana shigowa gidan yana cewa to ke Saratu tunda sun zo ai sai a bar su su karya a nan ko? A nan kuma malam? Mama ta tambaya cikin mamaki da fargaba. Nan muka zauna gaba ɗayan mu a 'yar barandar tsakar gidanmu ana hirar yaushe rabo. Babana ya kalle ni ya yi murmushin jin daɗi ya ce to ya wajen kawun naki ina fatan duk suna lafiya ko? Na ba baba amsa da cewa duk lafiya suke suna gaishe ku. Baba ya ce Nafi'u ɗan rigima sai ga shinkafa da su mai ya turo min da su, wai mu yi amfani da su. Shigowar Yaya Abubakar a sashin ya sa musu Shigowar Yaya Abubakar a sashin ya sa na yi saurin ɗauko hijabi, mama ta yi saurin ɗauko hijabin da ta sa, wai kada siriki ya ga jikinta. Sirikin da tun ba mu zo duniya ba yake ganin ta a haka. Shi ma a fannin Yaya Abubakar ɗin yau sai yake jin wani irin nauyin mama da baba. Don haka sai ya kasa sakin jikin shi kamar yadda ya saba. Baba ne ya mai umarni da ya zauna su karya a tare da shi. Bai fi minti 5 da zaunawa ba zai yi breakfast ba sai ga Baba Wada yana shaida mashi cewa wai ana sallama da shi a waje. Har zai miƙe sai Baba ya ce dakata ka tsaya ka ci abinci kafin ka fita. Don yanzun haka daga ka tashi ba za ka ƙara dawowa ka zauna ci ba. Masa ce da miya sai kunu da ƙosai da shuga. Sosai Yaya ya ci Masar da miyar da aka siyo mana gudun Sosai Yaya ya ci Masar da miyar da aka siyo mana mai yawa sosai. Kafin ya kai ƙarshe sai ga Yaya Aliyu ya shigo yana ce mai wasu daga cikin abokansu ne suka zo mishi murnar samun girman da ya yi. Daga wannan fitar ban ƙara ganin Yaya Abubakar ba har zuwa wani lokaci. Ni kuma ganin hakan ya sa na samu sakewa da mahaifiyata da ‘yan uwana. Muna ta hirarmu gwanin ban sha'awa. A ɗakin mamana ina kwance saman gadonta, muna ta zaune saman kujera. Mama ta ce ‘yar baba na ji daɗin ganin kuna zaman lafiya da maigidanki fiye da yadda muke tsammani. Da farko zancen aurenku hankalina ya tashi sosai wallahi sai nake ganin kamar zai wulaƙanta min ke. Amma tun da mahaifinku ya ce min mu bar wa Allah al'amarin sai kawai na ji hankalina ya kwanta sosai. Don haka na shiga roƙon Allah da ya ƙara sanya alheri a wannan al'amarin. Ya kawar da duk wani sharri ko ƙulli da ke tattare da wannan auren naku. Tambaya na jefo mata da cewa amma Mama Ladi ta daina wannan irin zagin da take mana ko? Murmushi mama ta yi wanda ya nuna min cewa bata daina ba har yanzu tana yi. Sai mama ta ce in ma har bata daina ba ai sai ta yi da wanda ya kula ta. Yanzu ai wannan ciwon kawai ya ishe ta ishara in tana da hankali. Haka muka yi ta hira da mahaifiyata muna yi muna girkin abincin rana tare. Sai bayan sallar azahar Yaya Abubakar ya bugo min waya yana cewa daga gida suka wuce gaida mama.
Sai kuma wani abokinsu da gidan shi ya ƙone suka tafi masa jaje. A ƙarshe yake tambaya ta da cewa ba dai matsala ko? Murmushi na saki ina cewa sai dai na rashin ganin yayana a kusa da ni ba. Ya ji daɗin me na ce haka ya sa shi ɗan murmushin jin daɗi ya ce ai ga ni nan zuwa. Don na san mama ta yi min abincin rana yanzun haka ko? Na ce kamar ka sani yaya. Amma dai tuwon shinkafa na ce ta maka shi ne ta haɗa min har da ɗan wake. Wai ta san kana son cin ɗan wake da. Murna sosai na ji yana yi cewa ki fara min godiya kafin in zo don ban san yaushe rabona da cin ɗan wake ba. Kafin ya zo na ɗan tashi na shiga wasu sassan gidanmu ina gaida su. Sai zuwa dare na samu shiga asibiti gurin gaida mama. Gaskiya yau jikin ya ɗan yi dama sau. Gaskiya yau jikin ya ɗan yi dama-dama don da alama ta ji sauƙi. Tun shiga ta mama wacce ke zaune tana shan kunu a cikin kwaf. Muka yi arba da ita sai na ga ta kau da kai gefe guda, kamar ba ta ƙaunar ganina. Har gabanta na ƙarasa ina gaishe ta da jiki kamar ba ta son amsawa ta amsa min tare da kau da kanta gefe guda. Na gane me take nufi amma sai na ƙi gushewa daga gabanta na ja na tsaya mata. Da ta gaji da ajiye kanta a gefe guda sai ta yi kwance. Anty Safiya ce ke min magana daga bayana tana cewa matar yayana jiya fa mun ga saƙo daga yayanmu mun gode. Da mamaki na juyo ina kallon Anty Safiya ina murmushi na ce ni kam anty ai wannan zancen ku ne ba nawa ba ne. Sai da dare ya zo ɗakin inda yake tambayar ‘yan uwan haihuwar shi ko da wacce cikinsu za ta tafi. Ina jin yadda suke muhawara a tsakaninsu don Anty Samira ce ta fara magana tana cewa ni dai kar ku sa ni don kun ga halin da nake ciki. Haka dai suka yi ta cece-kuce inda Anty Mariya ta dage akan cewa ita ce za ta. Dole kowa ya ƙyale ta tafi ɗin don su za su zo daga baya su ga jikin mama ɗin insha Allah. Motar asibiti ce yaya ya haya za ta kai Mama Ladi har Abuja tare da Baba Wada da Anty Mariya. Washegari ba don na so ba muka yi sallama da iyayena da ‘yan uwa da abokan arziki. Mun kusa shiga Sokoto na ɗan matsa kusa da Yaya Abubakar na ɗan kwantar da kaina a kafaɗar shi. A hankali na ji yana sauke ajiyar zuciya mai ‘yar nauyi. A hankali na ce mashi yaya Allah ya ba wa mama lafiya. Ya amsa min da amin a hankali. Idan na ji ya ɗan ƙara matse ni zuwa Inda na ji ya ɗan ƙara matse ni zuwa jikin shi yana cewa ki ci gaba da kula da kanki please. Kuɗi ya miƙo min don za su kai kamar 50,000. Zan yi magana ya kaɗa min kai dole na yi shiru ban ce komai ba. Sai dai ina riƙe a jikin shi. A Sokoto Yaya Abubakar ya sauke ni a gida tare da tsarabar da na zo musu da shi. Mun rabu zukatanmu babu daɗi a cikinta don ga zancen ciwon mama ga kuma kewar rabuwa da junanmu da za mu ƙara yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.